Ku zo mu ƙaru da juna, Allah ya taimake mu.
Yanzu ƙarfe 2:30 da minti 9, ɗan uwa, la'asar ake nema. To, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ni zan tafi, sai na dawo. A, baka ji ba.
Allah ya ba mu sa'a.
Ok, to Allah ya sa na sani. Dama cewa na yi, daga ƙarshe kafin ka tafi, wane irin shawara kake tunanin za ka bai wa mutane game da rayuwa? Eh, shawarar da zan iya ba wa mutane game da rayuwa shine duk yanda ka tsinci kanka, duk yanda Allah ya yi ka, kada ka raina mutane kuma kada ka zamo mai ƙin karɓan gaskiya.
Ku zo mu ƙaru da juna.
Domin fa shi fa girman kai dama abu biyu ne, da ƙin karɓan gaskiya ko da wanda ya faɗa maka gaskiyan ka girme sa, ma'ana a ce yaro ƙarami ne ko kuma ka raina sa kaga bai kai ka matsayi da kuɗi da duk wani abubuwan rayuwa ba. Sai kuma raina mutane, ka mayar da su, su ba kowa ba ne, ba ɗaya suke da kai ba, su ma ba halittu ba ne. Kaga wannan abu biyu su ne girman kai. Eh, ba shakka wannan abu biyu su ne girman kai. Amma ba wai saka kaya, hawa mota. Don Allah ya baka dukiya, daman dole ka fito ka nuna kai ma kana da dukiya. In dai na halak malak ne dai, ka ci ka sha, sannan kuma ka hau mai kyau. Wannan su ne shawaran da zan ba mutane a rayuwa. Kuma fa gaskiya ne, ka yi magana. Ai wasu kallo suke kawai da zaran kana hawa wanka, kana sa kaya masu kyau, kana hawa motoci, ko kana da dukiyarka da Allah ya rufa ma asiri ya baka, kana ɗan canji kana kashewa, sai su ɗauka hakan girman kai ne. Wannan kan gaskiya ne. Daga ƙarshe kuma ba su san cewa girman kan abu biyu ba ne, kamar yadda ka faɗa, da raina mutane da ƙin karɓan gaskiya. To, ka gani ko? Akwai wanda daman ba su sani ba, shi yasa. Amma ko malamai ma ai za ka ji suna faɗin cewa daman girman kai abu biyu ne, kamar yadda na faɗa maka. Masha Allah, Allah Ubangiji dai ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana fahimta na addini. Amin ya Allah, Allah sake fahimtar da mu.
Ku zo mu ƙaru da juna.
Masha Allah ‘yan uwa, wannan shiri na ɗauke shi ne na kawo muku domin mu ƙaru da juna baki ɗayanmu akan girman kai, akan kuma in Allah ya baka arziki, kana ci mai kyau, kana sha mai kyau, kana sa sutura mai kyau, kana hawa mai kyau, ka shiga gida mai kyau, wasu sai su mayar da hakan girman kai ne. Sannan kuma ba girman kai ba ne, saboda malamai ma suna bayani, suna fahimtar da mutane akan haka. Shi yasa ni ma na yi tsokaci na kawo domin mu ƙaru baki ɗayanmu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sake fahimtar da mu. Sai kuma wani lokaci insha Allahu in muka kawo muku wannan shiri na Ku Zo Mu Ƙaru da Juna, in Allah ya yarda.
Ku zo mu ƙaru da juna. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.